Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai halatta ga musulmi an yuhajira. Wannan riwayar da ke cikin Muwatta ta zo da an yuhajira, amma akwai riwayar da ke cikin Sahihain ta zo da an yahjura. Manzo Allah yake cewa bai halatta ga musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwan shi musulmi fauqa thalathi layalin, sama da dare uku tare da yinin su. Wannan ya nuna cewa kenan babu laifi idan mutum ya ƙaurace mutum a tsakanin kwana ɗaya, kwana biyu zuwa kwana uku. Me yasa Alqadi Iyad yake cewa? Saboda a wannan tsakanin zaka tarar da mutum yana cikin tsananin fushi da tsananin haushi da ƙuncin zuciya game da ɗan uwan shi akan abin da ya masa. To wannan sai aka bashi dama a tsakanin kwana ɗaya, biyu, uku ya kamata ya haƙura ya huce. Duk yadda abin ya kai da zafi, to a tsakanin kwana uku nan fushin yana lafawa, kuma yadda yake jin ciwon abin yana lafawa cikin zuciyarsa. To amma daga lokacin da aka samu kwana uku, to ba a yadda kuma ka ci gaba da gaba da mutum ba. Manzo Allah yake cewa yaltaqiyani, za su haɗu su biyun, da shi wannan da wannan wanda suka yi faɗin za su haɗu. Fa yuridu hadha, manzo Allah ya ce wannan sai ya kawar da kai, wa yuridu hadha, wannan ma ya kawar da kai daga ɗan uwansa. Wani ya juya wannan baya, wani ya juya wannan baya, wani ya ɗauke kai daga wannan, wani ya ɗauke kai daga wannan. Ba wadda yake wa wani magana, ba wadda yake wa wani sallama. A wata ruwaya ma annabi yake cewa fa yasudda hadha wa yasudda hadha, wannan ya toshe ya ɗauke kansa, wani ya ɗauke kansa, wannan ya kawar da kai daga wannan, wannan ya kawar da kai daga wannan. Manzo Allah ya ce wa khairuhuma, a cikin wayannan mutane guda biyun wanda suke gaba da juna a tsakanin kwana uku, manzo Allah ya ce mafi falala a cikin su, wanda yafi kowa tarin lada a cikin su, alladhi yabda'u bis salam, shine wanda yake farawa dan uwan shi sallama. Da haka lokacin da ka fara dan uwanka sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ka fi shi falala, ka fi shi alkhairi, ka fi shi daraja, ka fi shi yawan lada. Akwai riwayar Tabarani ta shi wannan hadisin ta wani hanya.